Naka ta kaina, babi na 34. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina isa gida na tarar da duk sun yi rubda ciki suna hawaye, har da Zahira da take da juriyar yunwa. Suna gani na da buhu suka taso da sauri. Tausayin su yasa na fara zubar da hawaye nima. Cikin rawar jiki na buɗe buhun. Naga har da biredi manya guda biyu Maman Manir ta haɗo ni da su. Basu tsaya ma jiran na ba su ba. Suka daka wa biredin wawa har da Rahima. Suka rinƙa tusawa a baki kamar basu taɓa cin abincin ba. Gefe na koma na ci kuka na na ƙoshi. Na share hawaye na, na haɗa murhu, na ɗaura mana shinkafa da ɗan mai da yawa da za mu ci har dare. Da yake da tumatirin gwangwani na mana miya, don har mai da magi Maman Manir ta bani. Sai da na gama na ƙara zuba musu, nan da nan suka ci. Sai da suka ƙoshi, Zahira da Nadiya suka gyara gidan, ni kuma na zuba nawa na shiga ɗaki don na ci. Na zo na yi tunanin sana'ar da zan yi. Sai dai ina yin loma biyu, na ji zuciyata na tashi, kamar ka ce me, na kece da amai. Sai da na gama aman na hau kuka, don na gane ciki ne da ni, don bana aman banza sai a dalili. Ban ji daɗin samun ciki na a irin wannan lokacin ba. Shaf na shafa'a, don ina yawan zazzaɓin dare. Kuka na ci na gode wa Allah. Sai da na sha magani na fito wajen ‘'ya'yana, hannuna riƙe da kuɗin da mijin Maman Manir ya bani. Na zauna a tsakiyarsu. Nan da nan suka zagaye ni suna washe baki. Buɗar bakin Nadiya sai cewa ta yi, "Yauwa Umma, tunda kin samu kuɗi, don Allah ki sa mu a makaranta. Wallahi ina son komawa makaranta." Minal kuwa cewa ta yi, "Umma, ki siya mana kayan abinci mai yawa, sabida mu daina jin yunwa." Humaira kuwa cewa ta yi, "Umma, ki siya min sabon takalmi. Takalma na duk ya tsinke." Rahima da ke ƙaramar su, ita ce bata ce komai ba. Sai a lokacin na kalli Zahira na ce mata, "Baki ce komai ba." Murmushi ta yi tana, "Umma, ni dai ki dafa min abu na rinƙa fita ina siyar miki, sabida kar ki rinƙa rasa kuɗi a hannunki. Umma, wai yaushe Abbanmu zai dawo?" Ɗauke hawayen da ke neman zubo min na yi. Na kalli Zahira ina, "Abbanku yana nan ya kusa dawowa Zahira. Yanzu wani abu kike ganin ya kamata mu siyar unguwar nan, sabida na samu kuɗin da zan saka ku a makaranta. Na siya wa Minal takalmi, na siya mana kayan abinci da yawa." "Umma, ki rinƙa siyar da ƙanƙara, ana siya sosai," cewar Minal. "Umma, ki rinƙa siyar da abinci, an ma fi siyan shi," cewar Nadiya, mayyar abinci. "Umma, ki rinƙa siyar da kayan yara da 'yar tsana," cewar Humaira. Sanin Rahima ba za ta ce komai ba, yasa na kalli Zahira, ita kuwa ta ce, "Umma, ki rinƙa siyar da ƙosai a ƙofar gida, tunda babu masu siyar da ƙosai a layinmu." Murmushi na saki, don shine a raina. Ina mamakin kaifin tunanin Zahira. Ina ganin siyar da ƙosai shine mafita kawai. Hannun yarana na riƙo gaba ɗayansu ina, "Allah ya muku albarka, ya raya min ku, ku kaɗai kuka rage min a rayuwata. Nake kuma ganin ku ina jin daɗi. Zan saka ku a makaranta insha Allahu. Zan siya muku kaya da duk abin da kuke so. Lokaci yayi da zan taka rawar da mahaifi yake takawa a kan 'ya'yansa." Hira da nake yi da yarana, kowaccensu ina jin abin da take buri a rayuwa. Na ji na ɗan rage damuwa. Da yamma Zahira ta siyo min komai na buƙata da za mu yi ƙosai. Ta bi maƙota duk ta gaya musu. Washe gari tun ƙarfe 4 na tashi, duk da ina jin zazzaɓi. Sabida laulayin da na fara. Na tashi tun ƙarfe 4. Haka na wanke wake. Ana idar da sallah asuba na kai markaɗe. Ina dawowa na haɗa wuta. Ina zazzaɓi a haka na fara saka ƙosai. Zahira na daga gefe na. Cikin ikon Allah kuwa masu wucewa suka fara tsayawa suna siya. Suna siye. Ban kawo zan siyar da duka ƙosan ba. Sai gashi kafin 9 na siyar gaba ɗaya. Har ana ƙara tsayawa a tambaya ko da akwai. Zahira sai washe baki take, tana murnar cinikin da muka yi. Zazzaɓin da ya rufe ni da ƙarfi ya sa na ɗauki gwangwanin kuɗin na ba wa Zahira umarnin ta kashe itacen ta shigo da komai. Ɗaki na shige na kwanta na rufe kaina. Don sosai nake jin wani irin sanyi. Ban san me yasa wannan cikin ya zo min a haka ba. Don ban fiye laulayi ba. Iyakaci na zazzaɓin dare. Ina tashi kuma shikenan. Amma wannan kuwa amai da zazzaɓi nake wuni. Har ɗan yawu nake yi, wanda duk cikin da na yi ban taɓa yin su ba. Zahira ƙosan da na zuba musu a flask ta juye masu a faranti, ta haɓa masu da ruwan Lipton suka sha. Sai da suka gama gyara gidan, ta shigo ɗakina tana min sannu.
Don ta san bani da lafiya. Ƙosan da ta rage ta zubo min har da tea, tana "Umma, ki daure ki ci abinci sai ki sha magani." Ganin duk ta damu yasa na miƙe da ƙyar na kai ƙosai bakina. Sai dai ko uku ban ci ba na fara kwara amai. Sai da na gama na sa ta ɗauko min paracetamol na sha da ruwan shayin, na koma na kwanta. Nan da nan bacci ya ɗauke ni. Zahira kuwa bata tsaya jira na ba, da yake ta ɗan iya girkin, ta kirɓa musu jollof ɗin shinkafa a kula. Jifa-jifa kuma tana leƙo ni ta ga ko na tashi. Ba ni na tashi ba sai wajen ƙarfe 1 na shiga banɗaki na yi wanka. Don na ɗan ji ƙwarin jikina. Na yi sallah na fito na tarar da Zahira da ƙannenta da tsofaffin littattafansu, wai nan gwaji take ba su. Ita ce malamarsu. Sai tausayinsu ya rufe ni. Na san suna son komawa makaranta. Babu yanda zan yi ne. Suna gani na suka hau min sannu, na musu murmushi na zauna. Ina ganin rubutun da suke. Wa zai ce yarana sun yi makaranta mafi tsada a Gadon Ƙaya da Sharaɗa? Amma ji yanda duniya ta juya da mu. Ko makarantar gwamnatin ma sun kasa zuwa sabida babu. Kowane gari Nasir ya je, ko ya yake rayuwa? Yanzu dan na san ko a ina yake, yana can ne da zuciyarsa na a nan. Gwangwanin kuɗin na sa Zahira ta ɗauko min. Na fito da kuɗin ciki na ƙirga kuɗin. Abinda na kashe na ware, na ƙirga ribar da shi ma ba laifi mun samu. Kuɗin na ƙara bata ta siyo min komai na ƙosan gobe. Na saka ribar a gwangwani don ina so ko yaya ne na nema musu makaranta. Yaran nawa girma suke ƙara yi. Sai dai me? Washe gari kasa tashi na yi sabida azabar zazzaɓi, jikina kamar garwashin wuta. Amai kawai nake ina jin jiri. Ƙosan da ban iya fita na soya ba kenan. Har cikin gidan aka rinƙa kwaɗa sallama ana nema. Kafin ma rana ta yi jikina ya yi wani irin laushi, ko kaina bana iya ɗagawa. Na buɗe baki ma na yi wa Zahira magana na kasa. Ina dai kallon ta, ta ɗan gyara gidan ta yi musu abinci suka ci. Ta dawo gefe na tana min sannu. Hannun da ta kawo jikina ta ji da zafi yasa ta miƙe ta fita. Bata fi minti 20 da fita ba ta dawo tana "Umma, ki tashi mu je asibiti, jikinki yayi zafi da yawa. Na kira mai taxi." Gwalo ido na yi ina kallon ta. Ta ya zan je asibiti bani da kuɗi? Canjin wajena da ribar bai fi 1,200 ba, kuma shi ma bana so na taɓa. Ban san ya aka yi ta san yawu ne a bakina ba. Ta nemi gwangwanin madara ta kawo min tare da ɗago kaina na zuba yawun a ciki. Ina "Zahira, sabida mai yasa zaki kira mai mota? Bani da kuɗin zuwa asibiti fa. Ki bar ni na sha magani zan warke." "A'a Umma, gwara mu je asibitin. Baki da lafiya sosai, gwara likita ya duba ki. Dan Allah ki tashi mu je." Ba yanda zan yi, haka na miƙe tana riƙe da ni. Na zura hijabi muka fito, ta ɗauko kuɗi a cikin gwangwanin muka fito. Ta ce wa Nadiya ta rufe gidan, kar ta buɗe wa kowa har sai sun dawo. Muna zuwa asibitin suka duba ni suka bani gado, sabida jikina ba ƙwari, ina kuma buƙatar ƙarin ruwa. Abu kamar wasa sai gashi kamar zuwa na asibitin ne yasa jikina ya ƙara rikicewa. Duk kuɗin da ke ijiye a gida sai gashi duk ya ƙare. Zahira ke taya ni kwana, ta roƙi maƙotana akan su Nadiya za su rinƙa kwana a wajensu. Kwana na 4 a asibiti na ɗan ji sauƙi. A haka aka sallame ni muka dawo gida. Kayan haɗin ƙosan kuwa tuni Zahira ta girke, dan abincin da Maman Manar ta ba mu ba wani yawa ne da shi cancan ba, tsintsintan mana ta yi. Ganin babu kuɗi kuma babu kayan abinci yasa na fara neman yin wani rashin lafiya. Abinda muke da shi bai wuce kofi 4 na shinkafa ba, sai 120. Ni na san ba don rashin lafiyar nan da na yi ba, da ƙila na ɗan samu kuɗin ta silar siyar da ƙosai. Ina ji ina da gani duk burin da na ci na juya kuɗin nan ya ƙare a hannuna. A ranar na kasa bacci, ina tunanin kuma abin yi, dan da kunya na ƙara komawa gidan Maman Manar. To daga ina zan fara? Washe gari sauran abincin Zahira ta rufe musu. Ni kuwa na riƙe 120 a hannuna ina juyawa. Har ɗakin Zahira ta shigo ta zauna a gefena. Tana "Umma, ya baki fito ba? Ko jikin naki ne?" Zahira, ba jikina ba ne. Ina tunanin inda zan samu kuɗi na ƙara siyo kayan yin ƙosai. Zahira, ba mu da komai a gidan nan. Abincin da yayi saura kika dafa muku yanzu. Anjima da daddare mai za ku ci? Babu abin da ya rage mana sai 120 ɗin hannuna. Shi yasa ran nan na ce miki ba zan je asibiti ba. Yanzu ina zan je na samo mana abinci?
Daga ina zan fara? Mutane sun gaji ma da taimaka min. Kamar wata babba na hau yi wa Zahira maganganu ina kuka. Ita ma kuwa ta hau kukan, ta kawo hannunta ta karɓi kuɗin hannuna. Tana, "Umma, wannan ma zai isa mu yi wani abun. Ki kawo ki gani." Bata bari na yi magana ba ta fita da 50 tare da ijiye min 70. Ina zaune a ɗaki na ga ta shigo da farin leda irin na ƙulla ƙanƙara. Ta shiga kicin ta ɗauko kular ruwan sanyi ta wanke shi sosai. Sai a lokacin na ce, "Wai me zaki yi ne, Zahira?" Murmushi ta min, ta ɗauki bokiti mai kyau ta ɗora ruwa, don muna da famfo a gidanmu mai daɗi ma kuwa. Ina kallon ta na ga ta ɗauki farin ledar ta fara ɗiban ruwan. Tana zubawa a leda tare da ƙullawa. Ni dai kallon ta kawai nake ina mamaki. Dan ni na san ba mu da firiza, ballantana na ce so take mu fara siyar da ƙanƙara. Tana gamawa ta rufe ta ƙara fita. Bata jima da fita ba sai gashi ta dawo da ƙanƙara manya guda biyu. Ta faffasa ta zuba. Tana, "Umma, naira biyar biyar ake siyar da ruwan sanyi a bakin titi. Ana ciniki sosai. Anjima zan je na siyar, za mu samu kuɗin da za mu ci abinci." A'a Zahira, ba zan bari ki yi talla ba. Ni da kaina zan je, in dai kin san ana siya. Umma, ba ki da lafiya fa, ki bari na je, zan iya wallahi. Ƙare mata kallo na yi. Zahira doguwa ce sosai, fara, gashi ta ma ɗan fara ƙirgan dangi. Ba zan iya bari ta tafi talla ba. Mutane ba su da amana, kar su yaudare min ita. Na warke Zahira, bari a yi sallah na je. Ganin tana son sake musu yasa na haɗa rai. Ba a son ranta ba ta fice daga ɗakin. Cikin da na samu na yawan saka ni jin bacci. Ko yaya na ji iska ya kaɗa ni, ban san sanda bacci ya ɗauke ni ba. Sai wajen 5 na miƙe a firgice tare da yin falo da sauri. Nadiya da ƙannenta ke wasan 'yar bebi. Da sauri na ce wa Nadiya, "Ina Zahira?" Sai ta ce min ai tun ɗazu ta fita da kula a kanta. Ban ji daɗi ba, don har ga Allah ni na so zuwa. Ɗaki na faɗa da sauri na ɗaura alwala na yi sallar la'asar. Duk da jikina ba ƙwari. Haka na fito na ɗau hanyar titi. Kafin na isa titin na hango ta tana ta zabga sauri. Daga yanda take ta cilla kurar, na san ta siyar. Tana hango ni ta nufo ni da sauri, ni kuma na tsaya jiranta. Tana ƙarasowa ta miƙo min ledar. Hannunta ɗauke da biyar biyar lodi guda har da goma goma. "Umma, kin ga na siyar da duka, har yanzu nema ake." Damƙe ledar na yi cikin murna. Ina, "Shikenan Zahira, mun samu sana'a. Amma daga yau ba za ki ƙara fita da kanki ba. Da kaina zan rinƙa fita." Muna ƙarasowa gida na zazzage kuɗin na ƙirga. Naira 300 har da 15. Kamar wacce aka yi wa kyautar dubbanni haka na ji. Naira 100 na bata ta siyo mana gari da siga har da gyaɗa wanda za mu sha da daddare. Tana dawowa ta ce min na bata 100 ta siyo min kayan haɗin zoɓo. Mutane suna so, don har tambayar ta ake yi. Kamar wasa na bata ta siyo komai har da siga, da yake komai lokacin da sauƙi ba kamar yanzu ba. Siga naira 20 ma zai yi kofi uku a lokacin. A ranar ban kwanta da fargaba ba, don ina kyautata zaton mun samu hanyar da kuɗi zai rinƙa shigo mana. Na ba wa Zahira ta kai wa mai ƙanƙara akan gobe za mu karɓa, har farin leda na ƙaro. Washe gari na ba da kuɗi suka siyo mana koko da ƙosai. Da rana ma garin muka ƙara sha. 2:30 na gama haɗa zoɓon da ya ji kayan ƙamshi da siga. Na ƙuƙƙulla na zuba a babban kula da ya fi wanda Zahira ta fita da shi jiya. Wanda Zahira ta tafi da shi kuma, na ƙuƙƙulla ruwa muka zuba ƙanƙara. Ana idar da sallar la'asar na ɗau babban, Zahira ta ɗau ƙaramin. Muka miƙe bakin titi. Muna isa kamar irin mu ake jira. Ko mu kaɗai ne masu siyar da ruwan sanyin da zoɓon oho. Nan da nan aka hau siya, ko awa ɗaya ba mu yi ba ya ƙare. Hamdala kawai nake a raina, dan na ruɓanya kuɗin da na kashe sosai. Daga ni har Zahira sai murna muke yi. Kayan abinci na tsitstsinta na siya mana muka je gida. Zahira ta ɗora mana abinci. Farin cikin da nake ciki kamar Nasir ne ya dawo. A taƙaice tun daga lokacin ni da Zahira muke fita siyar da ruwa da zoɓo. Allah kuma ya saka mana albarka, dan har sawu biyu muke yi. Cikin wata guda sai gashi na tara kuɗin da ban yi tunani ba. Dama rashin kuɗi yasa ban saka yarana a makaranta ba. Wani ƙaramin private school da ke kusa da mu na kai yarana gaba ɗaya. Sai dai kuɗin da ke hannuna iya mutane uku zai isa a saka. Babu kuɗin biyu, Rahima da Humaira.
Kuma ya zama dole na saka su. Tsugunnawa na yi na ce wa mai makarantar ta karɓi dukansu. Zan riƙa mata aikin nani har na gama biyan ta. Cikina da ya fara fitowa ta kalla. Ta ce zan iya kuwa? Na ce mata zan iya. Kamar wasa kuwa, washegari yarana suka tashi. Tun asuba suna ta murna za su fara zuwa makaranta. Ni ma sai murna nake yi. Abincin da na dafa musu ba su wani ci sosai ba. Haka na kulle gidan muka tafi. Na ci sa'a mai makarantar na da mutunci. To masu sauraro.